Marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Sunana Aisha Abdulkadir. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Hajiya Maryam tana tunanin in bata riƙe yarinyar nan ba, ina za ta kai ta. Bata san komai da ya danganci Habiba ba, bata san daga inda ta fito ba, sannan in ta kai ta gidan marayu tana tausayin rayuwar da yarinyar za ta taso a ciki. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Idan ta kai yarinyar gidan marayu, za ta taso ne a shegance, bayan ita ta yarda yarinyar ba shegiya ba ce. Akwai abin da ya rabo Habiba da mahaifinta, me yasa Daddy ba zai yi mata alfarma ba? Hantsi na ɗagawa ta samu wayar Anti Safiya, ta ɗaga suka gaisa da tambayar lafiyar yara. Anti Safiya ta ce, "Mai aikin babba kike so ko yarinya ko budurwa?" "Babba dai, wadda ta san ciwon kanta, banda wadda bata kai shekaru 50 ba." Safiya ta ce, "To alhamdulillahi an samu, sunanta Azumi, 'yar Sokoto ce, zan kawo ta ranar Juma'a insha Allahu, za a dinga biyan ta riyal 200 duk wata, duk irin hidimar da kike so za ta yi miki. Ku dai tattauna a tsakaninku." "Na gode Safiya sosai, na gode, Allah ya ƙara zumunci," in ji mama, da haka suka ajiye wayar. A cikin wannan hali na zaman doya da manja, zuciya ba daɗi, Hajiya Maryam ta ci gaba da zama da mijinta a dalilin 'yar mai aikinta. Ana gobe za su cika kwana 7 da baro asibiti, tunanin ragon suna wato haƙiƙa ya dame ta. A yadda Daddy ke kumbure-kumburen nan za ta doshe shi da zancen yanka ragon suna? Ta yi tunanin ta baiwa Sala ya sayo da kuɗinta, kamar yadda ta yi amfani da kuɗinta wajen siya mata sutura. Madara kam ya saya katan-katan kamar yadda ya furta, sai dai wani tunani ya shige ta, bai kamata tun yanzu ta soma yin gaban kanta akan yarinyar ba, dole ta bashi hakkin da yake cewa tana tilasta mishi na zama uban yarinyar, yana so ko baya so. In ta sayi rago ta yanka mata, ya tabbata ita ce uwa ita ce uba a gare ta kenan. "Dole ne ka zama uba, Daddy, ko kana so ko baka so," ta faɗa a fili. A daren ranar ta cancaɗa kwalliya, turare kala-kala ta feshe jikinta da shi. A gobe take sa ran za a kawo mata sabuwar mai aikinta. Ba za ta iya barin Baby ita kaɗai ba, don haka ta kira Usman da Ismail da Halim ta jere su a gadonta, ta ce su kwana a nan. "Ismail, baka da nauyin bacci, ka kula da Baby in ta motsa, ga madararta, ga ruwan Zamzam ɗinta, ka duba famfas akai-akai." "Kada ki damu mama, ki je ki lallasan mana Daddy ya daina fushi da ke." "Mama, tausayinki nake ji, ya ce wai wata sabuwar mata zai kawo mana, ke kin daina son sa saboda jaririya." Murmushi ta yi ta ce, "Ismail, Allah ne ya halatta masa auren mata har huɗu in yana da iko, ba saboda jaririyarmu ba ne, kuma ba saboda ita yake fushin da yake yi ba, ni ce na yi masa laifi." Ta faɗi hakan don kada su fassara mahaifin nasu a matsayin mutum mara tausayi da adalci, wanda tuni hakan ya fara ɗarsuwa a zuciyar Ismail tunda ya fi Usman da Halim wayo. Amma yanzu ya yarda da abin da mama ta ce, sai dai ko kusa baya son Daddy da wata macen bayan mahaifiyarsu. Akwai abokinsa a makaranta a Abuja da yake bashi labarin cewa mamansa ta rasu wajen haihuwarsa, a hannun matar babansa yake, kullum sai ta dake shi, ta sa babansa ya dake shi, kuma ba ta bashi abinci sai mai aikinsu ce take bashi. Wannan labarin da Salim ya bashi ya tsaya masa a zuci, baya so ya ji an ce za a ƙara aure. Da haka mama ta huce ta bar shi yana tunani, yana kallon Baby da ke barcinta cikin kwanciyar hankali a cikin kyakkyawan gadonta da ke gefensu. Usman da Halim tuni sun yi bacci. Mama ta yi sallama a ƙasaitaccen ɗakin na Ambasada Hamza Dakata, tuni ya kashe fitila, ya rufe kwamfuta yana azkar ɗin bacci. Dole ya amsa sallamar don bai zaci ganinta a lokacin ba. Kwana 6 kenan rabon da su haɗu. In ya ce baya kewar Maryam, ya san ya yi babbar ƙarya, ya kwana da yunwa. Mace ɗaya tamkar da dubu wadda ta mamaye filin mata 10 a zuciya da ruhinsa. Ta haifa masa sanyin idaniya, Abdulaziz Hamza Atiku. In ya ce zai haɗa matsayinta da na wata mace da sunan aure, ya san ya faɗa ne kawai don ya ji daɗin bakinsa ko ya huce haushi. Amma Maryam ta wuce nan a zuciyarsa.
Jinta ya yi ta kwanta a gadon bayansa, ta sanya tattausan hannuwanta ta rungume shi. Hawayenta na sauka saf-saf a kan kafaɗinsa. Rintsa ido ya yi, wani sanyi na ratsa zuciyarsa. Ta ja bargon da yake ƙoƙarin rufa, ta ajiye a gefe. Ka yi haƙuri Daddy, don Allah ka yi haƙuri. Na yarda laifina ne, na kasa haƙura da tsarin ka in yi maka biyayya. Na yi ne don neman lada a wurin Ubangiji, ba don in ɓata maka rai ba Daddy. Ta faɗi cikin shashshekar kuka mai motsa zuciya, balle zuciyar masoyi. Kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ɗago ta ya juyo suka fuskanci juna. Why, Maryam? Me yasa kika zaɓi farin cikin wasu bare da baki haɗa alaƙar komai da su ba a kan nawa? Na daɗe ina mamaki, ina tambayar kaina, anya Maryam ɗina ce? Ta bar ni kwana 6 ba tare da ta san halin da nake ciki ba, yaya nake rayuwa, me nake ci nake rayuwar? Anya Maryam ke ce? Hawaye take sharewa sosai. Tunda ka gaza fahimta ta Daddy, ka kasa mara min baya mu ceci rai, mu yi jihadin riƙon marainiya tare, mu yi domin neman lada a wurin Ubangiji. Na amince ka faɗi duk yadda kake so a yi da jaririyar nan, na maka alƙawarin zan bi, in har za mu koma rayuwarmu ta baya, ka kuma fasa auren da kake cewa yara za ka yi. Ba zan iya haɗa ka da kowace mace ba Daddy, depression zai kama ni. Bai san sanda dariya ta ƙwace masa ba, ya yi sosai sannan ya gintse fuska. Ina nan fa ina jiyo lakcar da kike wa Ismail, yaushe kika juya ta baibai? Kin ce Allah ya bani iko, yanzu kuma kin ce depression zai kama ki. Dole in yi aure Maryam don in samu mai kula da ni, ke kuma ki ji da yar da kika fi so a kaina. Me ya laifina a nan? Ta share hawaye da tissue ta ce, ai na ce ka faɗi yadda kake so a yi, ko cewa ka yi in jefa ta a kwatami zan jefa tunda baka son ta. Ya haɗe fuska, ni na ce miki bana son ta? Me ta min? Kawai kin kasa fahimta ta ne ke ma. Amma a bar zancen haka, kowa ya zauna akan ra'ayinsa. Amma abubuwan da kika ɗauko hanyar yin su ba zan lamunce su ba. Dole ki bani dukkan kulawar da kike bani a baya. Ban amince ki canza ko ƙwaya ɗaya ba. Bana son zama da masu aiki, amma na amince ki ɗaukar mata nanny, zan biya ko nawa ne. Ki daina haɗa lamarina da nata. Daga sanda na dawo ofis ƙarfe 6 na yamma har zuwa wayewar gari in fita ofis, lokacin ki nawa ne da na yarana, ki bar 'yarki can wajen mai rainonta. Kuma ki ci gaba da bincike akan danginta, duk ranar da suka bayyana za ki mayar musu da 'yarsu. Gyaɗa kai ta yi cikin haɗiyar zuciya, na amince Daddy, wallahi na amince. Na gode, Allah ya ƙara rufa maka asiri duniya da lahira. Alfarma ta ƙarshe da nake nema, ka yi mata haƙiƙa, ka sanya mata sunan duk da ka zaɓa, ka yi mata huɗuba gobe da safe kafin ka wuce ofis. Already na nemi nanny ɗin wallahi, gobe Safiya za ta kawo ta. Ta cika shi da surutu, bayan shi kuma cike yake da wata irin kewarta. Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, ke dan Allah ya ishe ni haka, gobe zan yanka mata ragon. Da haka hirar ta ƙare ta koma mai ma'ana da ƙara danƙon ƙauna. Hakika ta yi kewar mijinta, shi ma Daddyn ya yi kewarta yadda harshensa ba zai iya fassarawa ba. Sai dai emotions ɗinsa a daren ranar baki ɗaya sun nuna mata hakan. Daddy kenan, zuma ga zaƙi ga harbi. Maryam dakata, ta faɗi haka cikin zuciyarta cike da shauƙin mijin nata, ɗan uwanta, uban 'ya'yanta. Washe gari da Sala ya sauke shi a ofis, ya ba shi umarnin ya sayo babban rago a yanka da sunan 'yar mama da ta ce ta ba shi zaɓin sunan da za a saka wa jaririyar, cewa ya yi shi fa babu ruwansa, ta sa wa 'yarta sunan da take so, idan kuma haƙiƙar da ya yi mata bata gode ba to don Allah ta ƙyale shi haka. Da yake lallaɓa shi take, sai bata ja da nisa ba, ta miƙa masa bebin tana marairaicewa. To don Allah ka amshe ta ka yi mata huɗuba da sunan Adda, wato Hafsatu. Harara ya dalla mata, a dalilin me ga sunan uwarta za a ce na uwata zan saka? Ba gara ki sa mata Habiban ba don a gane danginta da wuri? A ranta ta ce bakinka ya sari ɗanyen kashi, ko an gane babu wanda zan bawa. Ya ce Allah ya riga ya bani, iyayena da 'yan uwana sun isa su zame mata dangi. Ta sake kwantar da murya, Daddy, ba zan taɓa mance sunan mahaifiyarta ba, don Allah ka sa mata Adda don ta biyo kyawawan halayenta. Yana cin magani ya amsa, ya zauna a bakin kujera, ya kai bakinsa saitin kunnenta yana yi mata huɗubar. Daɗi ya kashe mama a zuci. Bayan ya fita da awanni 3, Anti Safiya ta yi sallama, matar biye da ita, kyakkyawar tarba Hajiya Maryam ta yi musu. Bayan sun ci abincin rana suka soma tattaunawa, Azumi ta ce za ta taya Hajiya Maryam ayyukan gida, za ta yi renon Hafsat da amana.
Shekarunta 45, natsatsiyar mace ce sosai. Mama ta miƙa mata Hafsat ɗin da ta yi wa laƙabi da Suhana. Kasancewar sunan mahaifiyarta ne, a take Azumi ta karɓe ta ta goya. A gaban Anti Safiya, Hajiya Maryam ta zaunar da Azumi a kan kilishi, ita da Anti Safiya suna kan kujera. Ta soma magana cikin nutsuwar da Allah ya halicce ta da ita. Azumi, gani ga wadda ta kawo min ke, ƙawata Hajiya Safiya. Na daina zama da 'yan aikin da ban san asalinsu ba. Tsakaninki da Allah ki gaya min daga ina kika fito a Najeriya da inda iyalinki suke, zan kuma yi bincike idan kin yi min ƙarya. Anti Safiya ta gyaɗa mata kai, haka ne ƙwarai, Azumi muna sauraron ki. Dattijuwar ta gyara zama cikin hankali take magana. Daga jihar Sokoto na zo Saudiya, idan na yi miki ƙarya Allah ya hukunta ni daidai da abin da na aikata na yaudara. Mama ta ce, Sokoto wace unguwa? Gidan wa? Unguwar Mabera, gidan Malam Isuhu mai shanu. Mun zo Saudiya ni da mijina muna neman na kanmu a Shari Mansur. Shekara 5 a baya, muna kawo goro da sauran abubuwan da mutane ke buƙata. An sha kama mu har sau biyu ana mayar da mu Najeriya muna dawowa. Kamar yadda kika sani, in ka ɗanɗana zaman Saudiya ba ka iya bari da sauƙi. To hakan ce ta faru da mu ni da mai gidana. Shekarar bara ya rasu ya bar ni da 'ya'ya biyar, namiji ɗaya mata huɗu. Namijin Yusha'u ya jima da yin aure a mai shanu. Na aurar da mata biyu a can gida Sokoto. Ta ukun wato Harira da autar Ladidi kuma suna hannun ƙanwata a Talata Mafara. Idan akwai ƙarya cikin abin da na faɗa, Allah ya hukunta ni da laifin yaudara da cin amana. Anti Safiya ta dafa ƙirji da hannunta na dama ta ɗan fiddo mata ido ta ce, Ni 'yar Sokoto ce, gaba da baya, iyayena da kakannina, don haka zan bincika abin da kika ce daga yau zuwa gobe. A unguwar Rogo iyayena suke, na san Mabera sosai. Azumi ta gyaɗa kai alamar amincewa. Hajiya Maryam ta nisa sannan ta dubi Azumi. Abin da yasa na yi miki wannan tsiyan ba rashin yarda ba ne, mai aiki na ta baya ce. Tiryan tiryan ta basu labarin tun kawo mata Habiba Abuja zuwa yau. Azumi ta sako Hafsat ta ƙara rungume ta a jikinta, ta sa mayafinta ta ƙara rufe ta sosai. Daga ita har Anti Safiya sai da suka yi hawaye. Safiya ta karɓi Hafsat ita ma ta rungume tana kallon kyakkyawar fuskarta ta ce da Hajiya Maryam, na rantse da Allah na ɗauka haihuwa kikai ganin yarinyar nan fara tas kamar 'ya'yanki. Kina da tsayi, kina da ɗan jiki, ba a fiye ganewa ba idan irin kuna da ciki. Allah ya baki ladan wannan jihadin na ceton ran maraya da sadaukarwa saboda Allah. Murmushi ta yi ta ce amin, amma bata gaya musu halin da take ciki ba da mai gidanta akan lamarin ba. Ciki ba don tuwo kawai aka halicce shi ba, wani abin yana buƙatar sirri. Bayan tafiyar Safiya, Azumi ta goye Hafsat, wadda mama take kira Suhana. Suka ci gaba da ayyukan gida tana nuna wa Azumi kan komai na gidan, ta nuna mata ɗakinta. Ƙwarai dattijuwar mai hikima da azanci ce, har girkin dare ita ta yi, kuma Hajiya Maryam ta yaba tuwon shinkafa da miyar busasshiyar kuɓewa da ta ji naman ragon sunan Hafsatu. Sai mama ta yi na daɗi kawai. Su Ismail suna ta santin girkin Baba Azumi yadda mama ta koya musu su dinga kiranta. Kyakkyawar kulawa Suhana ke samu a hannun mama da Baba Azumi. Tuni ta murmure ta yi bulbul abin sha'awa. Cikin watanni 3 kacal ta iya zama har tana karya kafa tana so ta fara rarrafe. Yarinya mai kyau da ban sha'awa ga gashi falkanta duk da an yi mata askin suna. Mama ba ta gajiya da yi wa gashin ado da ribbons kala-kala da yi masa style iri-iri. Duk da sharaɗan da Dadi ya gindaya mata akan rayuwar Suhana a gidansa, tana ƙoƙari wajen kiyayewa. Duk sharuɗan da Dadi ya gindaya mata akan rayuwar Suhana a gidansa, tana ƙoƙarin kiyayewa. Daga ƙarfe 6 in suka shige ɗaki ita da uwar goyonta Azumi, ba sa ƙara fitowa sai lokacin da Azumi za ta ɗora sanwar safe, za ta goya ta ta shiga kicin bayan ta cika mata ciki yadda ba za ta yi kuka ba. Ɗakin da Habiba ta zauna a nan mama ta sanya Azumi, yana daga can gefe, suna da nisa sosai da ɓangaren Dadi. Cikin watanni 3 bai fi sau biyu ambasada ya ɗora ido a kan Suhana ba. Na farko Ismail ne ya sanya ta cikin keken koyon zamanta ya tura ta har harabar gidan inda suke wasan ƙwallo shi da wasu yaran maƙotansu Larabawa. Usman da nasa abokan suna wasan tseren keke a layin. Halim na tsaye jikin keken nata yana yi mata wasa. Hancin motar Dadi ya sako kai yana hakimci a gidan baya na galleliyar Hummer Jeep Sala ke tukawa. Da sauri mai kula da shukoki da wanki da guga mai suna Habibullah ya zo ya buɗe wa Dadi ƙofar ɓangaren da yake zaune ya fito.
Da gudu Halim ya turo keken Suhana zuwa gare shi, yana "Daddy, oyoyo." Ɗaga shi ya yi sama ya girgiza ya dire, daidai idanunsa suka sauka a kan yarinyar, kyakkyawa ta ƙin ƙarawa, kamar Larabawan Jiddan ne suka haife ta. Tsafta ta kama jikinta sosai, ya kalle ta na minti 2 ya ɗauke kansa ya yi cikin gida. Halim ya tura ta suka ci gaba da wasansu. Ganinsa na biyu da ita ranar open day na su Usman ne, an buƙaci iyayen yara duka su zo don sanin halin da yaransu ke ciki a makaranta da karatunsu. Mota ɗaya suka yi amfani da ita shi da iyalin nasa, ya ganta a hannun Azumi wadda ta sha hijab baƙi ƙirin. Ta shigo bayan motar, ai bai san sanda ya buɗe wuta ya fara faɗa ba. Mai jaririya kamar wannan za ta je makarantar yara, maza ku koma gida, ai ba gidan biki ba ne. Sim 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 Azumi ta fito daga motar jikinta a salibe. Ba tun yau ba ta fahimci uwar ɗakin nata na fuskantar ƙalubale daga mijinta akan riƙon yarinyar. Ta yi la'akari da yadda take faman cewa a zauna a ɗaki in Daddy yana gida, kada ta bar Suhana ta yi kuka. A lokuta da dama kuma da ta ji dirin motarsa ya dawo za ta zabura, ta sunkuci 'yar ta yi ɗaki da ita tana cewa Azumin, "Ku shige sai Allah ya kai mu gobe, duk me ya zafi? Me ya laifin wannan yarinya abin son ganin kowa? Duk inda suka shiga sai an yaba ta, ana nuna sha'awa a gare ta. To shi ambasada saboda Allah wani irin mutum ne kenan?" Ta kasa fassara shi domin kuwa mutum ne mai yawan taimako da faran-faran da jama'a. Ko dai shi ya yi wa Habiban cikin ta haife ta, shi yasa baya son ganin ta. Mai sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu. A tara da mu a shiri na gaba. Ma'assalam.